Karan farko Iran ta harba wani makami mai linzami a da ya yi sanadin wato mutuwar wasu Falasɗinawa mazauna yammacin gabar kogin Jordan, baya ga wasu tarin mutane da suka jikkata. Tuni dai mazauna Tehran da sauran yankunan Iran suka bayyana shiga mummunar yanayi na firgici da takaici. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Akalla Falasɗinawa uku suka mutu, wasu da dama kuma suka jikkata biyo bayan harba wani makami mai linzami da Iran ta yi a yankin yammacin gabar kogin Jordan wanda ya shafi wani wurin gyaran jiki, kamar yadda hukumomin Falasɗinu suka tabbatar. Rundunar sojin Isra'ila ta ce Iran ta yi amfani da makami mai linzami wajen kaiwa garin Beit Awwa da ke yammacin gabar kogin Jordan hari. To sai dai hukumomin Falasɗinu sun ɗora alhaki akan Isra'ilan da ke tare makaman da Iran ɗin ke harbawa. A cewar magajin garin na Beit Awwa, gidan gyaran jikin da harin ya ritsa da shi na cike ne da mata masu shirye-shiryen bikin Idil Fitr a daidai lokacin da aka kawo ƙarshen azumin watan Ramadanin shekarar nan. Wannan dai ne harin farko mafi muni da aka kai wa Falasɗinawa tun bayan soma yaƙin a cikin watan da ya gabata. Wani kamfanin man Qatar ya ce ruwan makaman linzamin da Iran ke harbawa sun yi sanadiyar tashin gobara tare da haifar da hasara marar misaltuwa a wasu kamfanonin iskar gas tun da sanyin safiyar yau Alhamis, biyo bayan makamancinsa da ta kai jiya Laraba wanda ya sanadiyar lalata wani kamfanin sarrafa iskar gas. Bayanai na cewa ko a daren jiya Laraba wani ƙazamin hari ya shafi makeken jirgin ruwan da ke kan hanya mai nisan mil 11 daga birnin Khor Fakkan da ke Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Shugaban Amurka Donald Trump ya sassauta dokar safarar jiragen ruwa da aka kwashe sama da shekaru 100 tana aiki don wato a ƙoƙarin da yake na ganin cewa an samar da an daƙile tsadar man fetur da yaƙin Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ya haifar. A ranar Laraba ne dai fadar White House ta fitar da sanarwar samar da sassauci na kwanaki 60 domin ɗage dokar ta Jones, wadda za ta ba da damar ganin jiragen ruwan ƙasashen waje na jigilar man fetur a tashoshin jiragen ruwan Amurka. Bisa al'ada dai, ƙarƙashin dokar ta Jones ya zama wajibi a gudanar da jigilar dukkanin man da ake dakon shi daga tashoshin jirage, wato tashoshin ɗaukar man na Amurka. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa ya sanya wa sabon jirgin dakon kaya na Faransa lakabi da France Libre, yayin da Paris ke ci gaba da shirinta na tabbatar da aikin da zai laƙume euro biliyan 10.2, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 12. Macron ya sanar da lakabin ne da wato France Libre bisa irin gwagwarmayar da Faransa ta sha a yaƙin duniya na biyu, a wata ziyara da ya kai a wurin aikin gina jirgin a garin Indre. Pakistan da Afghanistan a ranar Laraba sun ba da sanarwar dakatar da fada a tsakaninsu a lokacin da bukukuwan ƙarshen watan Ramadana ke karatowa, bayan wani mummunan harin da aka kai a rikicin da ake wato da ke cigaba da tsami ya kashe ɗaruruwan mutane a Kabul a farkon makon nan. Gwamnatocin Islamabad da Kabul dai cikin wata sanarwa sun bayyana cewa ƙasashen Saudiya da Qatar da kuma Turkiya ne suka buƙaci a dakatar da yaƙin yayin da wato ake tunkarar bikin sallar Idi, kuma dukkanin ƙasashen suka aminta da haka. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da wani faifan bidiyo da ke yawo a ƙasar wadda ke nuni da gawarwakin 'yan ta'adda guda 63 da ta kashe a ƙananan hukumomin Malam Fatori da Abadam da ke jihar Borno ta arewa maso gabashin ƙasar. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Kafafen yada labaran ƙasar sun ruwaito cewa maharan sun gamu da ajalinsu ne a lokacin da suka kai hari kan bataliya ta 68 da ke jihar da safiyar jiya Laraba. A wata sanarwa da rundunar ta fitar a shafinta na X, ta ce 'yan ta'addar sun afkawa bataliyar sojojin daga yankin Duguri ta kafa, inda suke tafe da manyan makamai da kuma jirage marasa matuƙa. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa wannan na cikin babban nasarar da sojojin suka samu tun bayan da 'yan ta'addar suka matsa lamba wajen kai hare-hare kan jami'an sojoji. A cikin faifan bidiyon da ke yawo musamman a shafin X ya nuna gawarwakin 'yan ta'addar kwance cikin jini. A cewar rundunar sojin, wannan kisan ba wani abu ba ne idan aka kwatanta da irin ta'addancin da 'yan Boko Haram ɗin ke yi, musamman a jihohin yankin arewa maso gabashin ƙasar. Tun a farkon makon nan sai da sojoji suka kaddamar wa da 'yan ta'addar Boko Haram da na ISWAP hari, inda suka kashe da dama daga cikinsu a yankin New Marte da ke karamar hukumar Marte a jihar Borno.
A ranar Laraban nan ne da ta gabata shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya samu kyakkyawar tarba a fadar sarkin Ingila ta Windsor a ziyarar aiki da ya fara a ƙasar ta Burtaniya. Wannan ita ce ziyara ta farko da wani shugaban Najeriya ya kai a cikin shekaru 37. Don farko dai, Yarima William da Catherine Gimbiya Wales Sun tarbi iyalin farko na Najeriya waɗanda suka yi musu rakiya domin ganawa da Sarki Charles na uku da Sarauniya Camilla a gidan tarihi. Bayanai da suka fito daga ƙasar Saudiya da fadar mai martaba sarkin, wato mai alfarma.